A Safiya, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kimsa miki shiriya, ya sa ki amfani iliminki duniya da lahira. Na yadda ke ba musulma ba ce ba, amma tambayar da kika yi ta nuna cewa a addinin Kiristan ɗin da kike ba jahila ba ce. Kun ji a tambayarta, na san kun ga bidiyon gaba ɗaya, shi yasa ban ɗauko shi da tsayi ba. Ta ce ta karanta a littafinsu na Bible cewa Isa ya yi sujjada. Point ɗin a nan shine tana yin karatu, ba jahila ba ce ba. Da ta ce ta karanto, ka ga ba jahila ba ce ba, tana yin karatu. Good. Abu na biyu, sai wata gaba da kika ce kar ƴan uwanki Kirista ta ce ko wani ya ruɗe ki. A'a, a nan gurin kafin na shiga cikin baki amsa, Safiya, ina so ki ban attention ɗinki in gaya miki wani abu. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda ya so ya baki shiriya, kakki wasa, kakki bari wani ɗan uwa ko mahaifi ko iyaye ko ƴan addinin ku kawai su sa ki ji tsoro ko su hana ki fuskantar shiriyar da Allah ya nuna miki. A cikin suratul Ɗaha, Allah ya zargi irin wannan cewa wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Wala yasuddannaka anha, lokacin da ya yi umarni bisa ga yin sallah, sai ce amma kakka bari fa su hana ka yi, kaman ka tambaye su waye, sai ce man la yu'minu biha. Afwan, kaman ya magana akan tayin alƙiyama, cewa kakka bari wanda ba su yi imani da tayin alƙiyama ba, kai kuma ka gano a karatunka, tunda ke ba jahila ba ce, kin gano, sai wani wanda shi bai gano ba sai ya hana ki ki amfani abin da kika gano. Wannan ya halaka, zai halakar da ki. Kake yadda da wannan. Wannan first kenan. Secondly, mai ga kan amsar ki kai tsaye. Yar uwa, sujjada tana nufin risinawa domin girmama wani, sawa'un Ubangiji ko ba Ubangiji ba. Shine ma'anar sujjada. Amma sujjada a yare na shari'a, wannan na gaya miki ne a ma'anarta na Larabci, luga, wato language ɗin. Language ɗin iya nufin sujjada, risinawa domin girmama wani, ko ka tsuguna, ko ka faɗi, ko ka ɗan durƙusa, ko ka kwanta, ko ka sa goshi a ƙasa, ko ka zauna, in dai ka yi ne don ka girmama wani, yana nufin sujjada a yare na Larabci, luga, language ɗin. Yanzu kuma zan gaya miki ma'anar sujjada a shari'a. Safiya, sujjada a yare na shari'a tana nufin yin amfani da gaɓoɓi guda bakwai domin girmama Ubangiji shi kaɗai ake wa. Wannan shari'iyyan kenan, ba luga ba, ba language ba. Sujjada a ma'anarta tana nufin yin amfani da gaɓoɓi guda bakwai domin bautawa Ubangiji shi kaɗai Allah. Wanda kin yadda kin karanto a Bible naku cewa Allah ɗaya ne. Dama saɓaninmu da ku shine akan Annabi Isa za a yi koyi da shi ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ina so in gaya miki, addininmu yana girmama Annabi Isa, kuma a matsayin annabi yake, manzo, iya cikin ma'ulul azami, wato cikin annabawa manzanni, iya cikin manya a addininmu. Mu a addininmu na Musulunci, idan mutum ya yi baƙan magana ko magana mara daɗi ko harara ko tsawa ga Annabi Isa, irin yanda za mu hukunta shi in yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka za mu hukunta shi in yi wa Annabi Isa tawaye. Duk hukuncinsu ɗaya. Kin fahimta? Don haka kuma ina so ki sani, da za mu samu dama, da mun yi kwamiti mu a matsayinmu na matasa ko da malamanmu, mu zauna da ke don ki buɗe mana Bible ɗin, mu buɗe miki littafinmu na Alƙur'ani. Za mu nuna miki cewa a littafinmu na Alƙur'ani akwai girmamawa ga Annabi Isa. Sannan ya ba mu labarin cewa Annabi Isa ɗin ya faɗa a littafin naku na Attaura, na Injila, Bible ɗin, muddin ba a canza ba, ya faɗa ga nan a cikin Ali Imran, ya Allah ya yi alƙawari da su annabawan cewa wa aqarartu, wato zan turo wani manzo, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun yadda za ku bi shi, za ku yi imani da shi? Kuma sun yadda.
Da Annabi Isa zai zo a zamaninki, za ki ga yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, duk abu ɗaya ne, ba su da matsala, ba mai saɓani. To ‘yar uwa, a ko addininku ba a yi wa kowa sujjada da niyyar da'a, girmamawa, sai Allah. Kenan tambayar ki ta biyu da kika ce zaki, Annabi Isa ga waye yayi sujjada? Ga Allah ne, Allah ya wa sujjada. Yaya ake yin sujjada? Ba lallai ba ne ya zama yanda ake yin sujjada a zamanin Annabi Isa ko Musa ko Ibrahim ya zama shine irin yanda ake yin sujjada a zamani na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gani Annabi Yusuf, mahaifinsa ya girmama shi, ya yi masa sujjada, ya girmama shi. Amma a addini na Annabi, wato a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi wa wani sujjada ba, kuma mahaifinka ba zai ma ba. Wato lokacin da Yaquba ya je Misra, ya yi tsuguna, ya rusuna don girmama Yusuf. Kuma wannan iya cikin abin da nake so ki gane, shari'ar wancan annabi ɗin tana iya shan bamban. Musuluncin duk ɗaya ne, Allah da ɗaya suke bautawa. Kin fahimta ko? Duk wani manzo da izo, abin da ya jaddada shi ne kaɗaita Allah, bautawa Allah shi kaɗai, musulunci, kowane annabi. Kin fahimta ko? To amma yaya ake bautawa Allah ɗin ba lallai ba ne yanda wancan annabi ɗin ya sa Allah ya turo shi ya koya wa al'umma, da irin wannan shari'ar aka turo wannan annabi, amma dai musuluncin, tauhidin kaɗaita Allah ɗin ɗaya ne. To wanda irin ki kansa a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har da ke kina ciki, ba a zamanin Annabi Isa kika zo ba, a zamanin shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kika zo. To kawai gyaran da zaki kawai fake musulunta din ba wani abu ba ne ba. Ki ci gaba da girmama Isa, kina jin manzo ne, dan aiken Allah ne. Ki yadda ba Allah ba ne shi, domin da kin ce kin ga yayi sujjada. To in shi Allah ne, wa zai wa sujjada? Kin fahimce ni? Da kanki kin ce kin ga an ce yayi sujjada a littafin ku. To da shi Allah ne kamar yanda wasun ku suke faɗi, to wa zai wa sujjada? Ai da sai dai aimar. Kin ga kin bai kanki foyin, yar uwa, kake halaka. To ki gane dan gyaran kawai shine ba wai kafircewa Isa zaki ba, a'a, kina tare da shi a matsayin manzo abin girmamawa. Amma ki zo ki fahimci cewa yanzu an turo wani annabi dan ya jaddada musulunci, domin Annabi Isa ya daɗe da barin duniya, wannan duniyar da muke ciki. To don haka addini yana gurɓacewa, yana gurɓacewa, har ya kai matakin an turo wani manzo don ya zo ya gyara. Dama haka ake yi, duk sanda ƙarni ya lalace sai a turo sabon manzo, duk sanda ƙarni ya lalace sai a turo sabon manzo, sai ya zo ya jaddada. To don haka ki zo ki fahimci da aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya jaddada aiwa Allah da'a. Za ki ga bai saba wa Isa ba, iya tare da Isa. Annabin ma yana rantsewa da cewa na rantse da ubangijin Isa, saboda haka ya yarda ubangijinsa ɗaya. Ina fatan yar uwa, Allah madaukakin sarki ya azurta ki da shari'a, tunda ke ba jahila bace, zaki tsaya ki wa abin duba na tsanaki. Wasu ƴan uwanki ƴan hauragiya wanda watakila ma kin fi su ilimi ba za su zo su ruɗe ki su sa ki ƙi amfanar abin da kika gano ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.